Ni da matar ogana, babi na 25. Bismillahirrahmanirrahim. Bala'in talauci ne ya sa babana guduwa ya bar mamanmu da ta kasance makauniya. Ba ta wani jin daɗina don ba na mata biyayya, saboda na tashi da zafin zuciya. Takaicin hakan dai ya sa ita ma ta yi lahira. Ni kuma na ci gaba da gararin rayuwata don babu danginsu da ke so na. A hankali na zama cikakken ɓarawo. Daga nan na fara fashi in yi ƙwace, don dai in yi arziki. Amma ina, a haka dai zuciyata ta bushe. Duk abin da zai bani matsala kawar da shi nake in huta cikin sauƙi. Ke ce kawai nake ɗan raga ma wani abun, saboda yaran da Allah ya bani da ke. Aima ta sha wahalata tun bayan da na mallaki ƙadarorin mahaifinta. Daga baya na haɗa da nata, saboda na san na raba ta da dukkan wanda za ta kai ƙarata wajen shi. Ashe, manaja munafiki na ne? Wallahi ba zan taɓa yafe ma ba, saboda da kai aka haɗa baki aka ci amanata. Ke kuma Madina, yanzu ina roƙonki da ki bar komi ya wuce. Ki ɗauke ni mu koma can mu yi rayuwarmu mai daɗi da dukiyar da na tara mana. Dariya sosai Didi ta sa da bata cika yi ba ta ce, wannan ai shi ne zama da ƙyal, tashi da ƙyal. Yanzu kai don Allah har kana tunanin rayuwa mai daɗi? To ya labarin rayukan da ka kashe? Ai wallahi azim ba za ka taɓa yin wannan rayuwar ba. Rai ɗaya ma ka kashe ka ƙi samun sukuni, balle rayukan da ba sa ƙirguwa? Mungu azzalumi. Wallahi ba za mu taɓa kai ka court ba, saboda mun san ba sa hukuncin Allah. Amma za mu bar ka ka wulaƙance, ka tambaɗe. Aima kau hawaye ta share ta ce, Adnan, kai da Allah akan dukkan abin da ka yi. Ka aure ni ne dama don ɗaukar fansa. Mahaifina akan ƙin ara ma kuɗin da ya yi. Ka kashe iyayena akan abin duniya. Ka kashe na matarka akan suna so su san halin da dukiyar 'yarsu take ciki. Ka kashe ma Baba Ali mata da yaransa. Ka sare masa hannu. Ashe baka girma da iyayenka ba? To su waye kake kai ni wajensu? Kanshi a ƙasa ya ce, hayarsu nake duk sanda buƙatar hakan ta tashi. Amma daga sadda iyayenki suka mutu, ai baki sake jin ɗuriyarsu ba, saboda aikinsu ya ƙare. Didi ta ce, aikinsu ya ƙare ko dai kwanansu ya ƙare su ma? Ka masu yankan rago ba? Anya ba shaiɗanin aljanu ya yi ma uwarka ciki ba? Wallahi ba shakka. Yanzu haka fitsari ya matse ta, shegiya ta kasa riƙewa. Ta yanka da gudu ba addu'a ta antaya toilet. Ta yi na tsaye, shi kuma ya yi wuf jikinta. Kai haka ma ne, gashi nan ta dire mana bala'i a bayan ƙasa. Kallonta ya yi yana kau da kai, sam bai ji zafi ba, saboda ba su ne gaban shi ba. Shi mantawa ma yake da iyayen nasa. Madina ta ce, lallai Adnan, ni da kai har abada. Wallahi wallahi ba ni ba kai. Ka bani mamaki. Amma laifina ne da na yarda da kai. Na baka amanar rayuwata saboda son da nake maka. Na baka sirrina wanda waɗanda suka kawo ni duniya ba su ma sani ba. Gashi ka min illa mafi muni a rayuwata. Ka raba ni da dangina. Manaja ya ce, ka gani ba? Ka ga abin da rayuwa ta ma? To, ka san dai ni ne komai naka. Duk wani dukiyar kowa ina da ita a rubuce. To alhamdulillah. Dama ina biye ma ne dan ni ma kar ka yi sanadin kai ni ƙas. Nauyin bayan Allah na kaina. Ba wai don ina tsoron ka kashe ni ba. A'a, sai dai ina tsoron ka samu wani mai maka aiki wanda zuciyar shi ke irin taka. A linke bayan Allah nan. Amma yanzu alhamdulillah zan sauke nauyi, ya faɗa yana miƙewa ya ɗauko manyan jakkuna da duk sun yi ƙura daga motarsa. A gaban Aima tare da miƙa mata dukkan takardunta ya ce, Tom gashi, alhamdulillah, na sauke nauyinki Aima. Ruwanki ne ki ba mijinki, ruwanki ne ki riƙe abinki. Ni dai kam na fita. Kai jinjina tare da zamewa ta sauko ƙasa. Cikin ladabi ta durƙusa gaban Jamil, hannu biyu ta bashi. Tana murmushi.
Idonta tab da hawayen kewar iyayenta ta ce, "Baby, kai da kaya za su iya zama mallakin wuya, haka ne?" Kai ya ɗaga mata cikin so da tausayi. Ta ce, "Masha Allah, kamar an yanda Allah ya baka ni a matsayin mata, ya kuma bani kai a matsayin miji, wanda na samu natsuwa da shi 100%. Ni Umma Aimana na mallaka ma dukkan abin da Allah ya bani a matsayin kyauta. Na kuma yi alƙawari zan yi biyayya ga aurenmu insha Allah. Ba zan taɓa duba girman da na yi ma ba, ko dukiyar da na fi ka. Jamil, kai nake so. Tun da aure na, na kamu da tsananin ƙaunarka. Duba da yanda na yi rayuwa da family naka masu dattako da kuma mutunci. Duk mace ta ƙwarai tana so ta samar da wa ɗiyanta uba nagari. Ni dai kam na san na yi sa'a, alhamdulillah. Kuma na yarda da karin maganar nan, wani hanin ga Allah baiwa ne. Allah ya ba mu zaman lafiya ya kuma sa mu aurenmu albarka. Murmushi ya saki cike da shauƙin so yana sake matsowa. Ya karɓi dukkan abin da ta bashi ya ije gefe. Kanan ya kama hannunta ya zaunar da ita akan kujera ya ce, "Amin sweetheart, ni Jamil na yi alƙawari tsakanina da Allah zan riƙe matata saboda son da nake mata, domin Allah da tausayin da nake mata matsayinta na marainiya. Insha Allah ba zan taɓa barin ki yi kukan maraici ba. Kanan ina so ku zama shaida mutanen falon nan na zan karɓi dukiyarta, amma don haɓaka mata ita, ba wai don na mallaka ma kaina ba. A'a, ke nake so Aima, ba wai dukiyarki ba. Jin daɗin da kika bani ya fi dukkan abin da kika bani na dukiya. Fata na Allah ya baki lafiya, kin ji?" Gabaki ɗaya aka amsa da amin, kowa na yabawa da dacewar da suka yi da juna. Adnan kau kuka ya fasa ya ce, "Wallahi ba zan tashi babun babu ba, ba kuɗi ba mata, kai wallahi na mayar da ke, da ke babu shegen da zai iya auren ki, na mayar da ke, na mayar da ke, na faɗa har sau uku." Mahaukaciyar dariya falon ya ɗauka, ciki kuwa har da yaransa da suke masa bidiyo. Shahid na faɗin, "Bari mu samu na ɗorawa a TikTok." Didi kan murmushi ta yi ta ce, "Akwai wani darasi a wannan yaren naka Adnan. Sam babu wanda ya damu da damuwarka, babu wanda ya nuna alhini akan rauninka. Ko me yasa?" Ido ya zuba mata baya ko ƙyaftawa. Murmushi ta yi ta ce, "Na san baka da ilimin bani amsa. To ba komi ba ne face abin da ka yi ake ma. Baka kula da naka ba, ga su suma ba ta kai suke ba. Wannan ya nuna cewa babu ɗigon tausayi da so a ranka. Ga shi Allah da nashi ikon, kai kuma ya dasa ma son su don ya jarabce ka. Ina baka shawarar da ka yi gaggawar tuba tun kamun lokaci ya ƙure ma." Manaja da ya gama haɗa kuɗin Madina kai da takardunta da ribar dukiyarta ya miƙa mata ya ce, "Ya fa yi wannan tunanin? Bar shi Didi. Madina, ga shi nan ke ma an sallame ki, ga uwar kuɗin ga ribar duka." Ya mallaka mata ya ce, "Haƙƙinki ne ki ba shi abin da kika yi niyya, saboda babu sisinsa a nan, duk kuɗin da yake samu wajen aikin a kan hidimar banzarsa yake ƙarewa. Don dama saboda wannan lokacin nake ba shi shawara da kar ya haɗa dukiyarsa da ta marayu. Tom kam ga shi yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Aima, ke ma ga takardun asibitinki, don ni na kai waɗanda ya ce yana so su siya, na nemi alfarmarsu da su riƙe asibitin zuwa wani lokaci. Yanzu haka aminiyarki ke kula da komi, Hajiya Asiya, amma ba tare da sanin kowa ba, don ni na hana ta. Ga takardun sun dawo gare ki. In mijinki ya amince sai ki koma aiki. In bai amince ba, ki yi biyayya wa aurenki. Nan suka shiga tattaunawa, Madina na neman alfarma wa Didi akan za su kwana gobe su koma, ta ce ba komai. Shahid ɗin Adnan ne ya miƙe ya ma mahaifiyarsu raɗa a kunne ya ce, "Zan je in ga wani abokina da ke nan garin na dawo, ya turo man address." Kai ta ɗaga mai Sauran 'yan uwansa maza suka bi shi. Da fitarsu ko minti 10 ba a yi ba, wayar Madina ta fara ring. Zaro ta ta yi daga jiki tana faɗin, "Shahid, me ya faru? Ko ba ku gane ta kan garin ba?" Ihu ta fasa tana faɗin, "Sun mutu fa ka ce? Yaran nawa dukansu?" Kan ka ce mi ta yanke jiki ta faɗi a sume. Hankali tashe manaja ya ɗauki wayar ya kara a kunne. A kiɗime yake faɗin, "Me ya faru da su? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ga mu nan zuwa." Ya jefar da wayar yana miƙewa da sauri. A gurguje ya ma Didi bayanin abin da ke faruwa. Faɗar tashin hankalin da Adnan ke ciki ɓata lokaci ne. Domin kau batun butumi ya zama. Da ƙyar ya iya ɗauko kalmar, "Yaran nawa suka mutu? Kai ina, ba su ba ne. Su suna nan da ransu, za su rayu da ni. Da na warke zan ci gaba da neman kuɗi ina ba su. Na tabbata za su dawo sona. Haba haba, ya ma za a yi su mutu? Ai ba yanzu ba, sai sun tsufa. Amma yaran da ko shekara 25 babbansu bai kai ba, gaskiya ba zai yiwu ba." A yanda yake maganar tamkar mahaukaci sabon kamu. 'Yan falon kau jikinsu ya yi mugun sanyi. Walida kau da Ikram kuka suka fara sosai, suna jijjiga mamarsu da faɗin ta tashi kar ta mutu. Didi ma dai sai da tausayinsu ya kama ta matuƙa. Hakan ya sa ta ce Dr. Abba ya taimaka ma Madina. Jannat ya ɗauki ruwa ya ba, yana miƙewa tsaye ya ce, "Bari mu je inda abin ya faru." Manaja ma da jikinsa ya ɗauki rawa nan suka tashi. Jamil da ke ta lallashin Aima ya miƙe ya bi su, bayan ya ba Jannat umarnin yi mata allura don ta samu relief. Duba da jikin nata ɗanye ne. Babu wani tazara tsakaninsu da inda abin ya faru. Don kan kwanar shigowa layin ne suka ga taron al'umma. Motar suka ije, a guje suka fara kutsa kai cikin dandazon mutanen da ke ta salati. Dukansu sai da suka yi hawaye, domin kau yaran ne zube ƙasa. Babbar mota ta bi ta kansu ta wuce. Ba ka ma gane fuskarsu sosai yanda suka yi damage. Cikin ɓarin jiki Dr. Abba ya hau duba jijiyoyin hannuwansu, amma babu mai numfashi a cikinsu. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya ce, yana miƙewa tare da faɗin, "Dukansu Allah ya ɗauki abinsa." Da dama jama'a sun yi alhini. Wani mai shago ya ce, "Ni ina ga ba su ƙware da tuƙin ba, saboda ba su ko duba hanya ba suka shigo da tasu motar, shi kuma ya yi gaba da su, kuma bai tsaya ba, a kan idon na komai ya faru." Babu wanda ya ce mai ƙala, sai ma taimakon al'umma da aka nema aka sa su a mota, jikinsu na ta zubar jini. Aka yi gidan Aima da su. A nan harabar gidan aka aje gawar tasu. Falon Aima kau Jannat ce ta fara mata dabarar su ta ma'aikatan lafiya. Aima na ƙara nuna mata hanya tunda ita likita ce. Har dai ta farfaɗo. Kamin Jannat ɗin ta ja Aima sama ta yi mata allura ita ma. Kanin ta sauko ganin ta samu bacci. Madina kau tana tashi ta ce abin da ya faru ya faɗo mata a rai. Idonta cike da hawaye ta ce, "Da gaske ne? Ko Adnan duk sun mutu? Adnan, ka ga ishara daga Rabbi ko? Ka ga abin da ya faru da mu? Rai uku lokaci ɗaya?" Ta cije baki tare da ɓarkewa da sabon kuka. Su Didi na taya ta. Cikin kuka mai tsanani yake faɗin, "Ba su mutu ba. Na tabbata suna raye. Yarana na nan. Sharrin magauta ne. Kuma wallahi su zan kashe. Amma ba yarana ba." Za ta yi magana suka ji ana buɗe gate da hayaniyar mutane. Cikin tashin hankali gaba ɗayansu suka yo waje, aka bar Adnan ciki da gunzar kuka da faɗin, "Sadam, don Allah zo ka ɗauke ni in ƙaryata abin da zukatansu ke faɗa masu." Su Didi kam suna fita ana shimfiɗa gawar matasan harabar gidan akan tabarma. Kuka sosai suka fara, Didi na faɗin, "Ke rayuwa, ina za ki da mu? Cikin awa 2 muna zaune da su, amma gashi Allah ya yi nashi ikon cikin minti 10. Adnan, Allah ka sa mutuwar yaran nan ta yi sanadin tubanka. Wannan tashin hankali da me ya yi kama?" Baba Ali da ke share hawaye ya ce, "Ɗana Sadam, fiddo mahaifinsu ya zo ya gane ma idonsa."
Sadam da ke kuka sosai don shi ya buɗe masu gate da za su tafi, har da 5,000 Shahid ya bashi. Amma ga shi yanzu har ya mutu. Hawaye ya share ya doshi ƙofar nan ya kinkimo Adnan ya fito da shi. A gaban gawarwakin ya dire shi. Jiki na ɓari ya sanya hannunsa ya yaye bedin da aka sa musu don ya ga tabbaci. Take kam ya fasa wani gigitaccen ihu tare da lailayo ashar ya shiga ɗurawa. Ba ji ba gani. Cikin matuƙar zafin zuciya ya daddage ya kashe fuskar gawar autan shi Saif da mari yana faɗin, "Dan uban babanku ku tashi, ba ku mutu ba. In fa ba ku tashi ba, wa'innan maƙiyana ne za su je su binne ku da ranku. Zafin ƙasa zai kashe ku. Zafin ƙasa ya fi na harsashi zafi. Ku tashi kun ji? Ko yarana ba na son rasa ku." Ya ƙarasa cikin gushewar hankali. Janye shi aka yi yana zabga ihu da faɗin ba su mutu ba, sharrin magauta ne. Madina kau hawaye ta share cikin tawakkali kamin ta tsugunna gabansu ta hau yi musu addu'a da ta samu daga bakinta. Kamin ta lumshe ido ta ce, "Ya Rabbi, na san kai ka bani, kuma ka karɓa. Na gode maka, don na san wani ma haka zai zo duniya, kuma ya koma gare ka ba tare da ya samu ba. Allah ina roƙonka da ka bani juriya da haƙuri akan rashin yaran nan. Allah ka shirya min matan nan, ka bani ikon ba su tarbiyya da na gaza ba ma 'yan uwansu. Ni ma na san mai kuskure ce ta fannin tarbiyyar yarana. Ga shi ban zaɓa masu uba na gari ba. Ga shi nan alhakin abin da ya yi ya fara bibiyar yaransa." Gaban Adnan ta matsa ta ce, "Ka gani ba? Ya kamata wannan abin ya zame ma izina Adnan. Ka kashe iyayenmu. Yau kai ma ga shi ka tsinci kanka a cikin layin masu jin kewa da takaicin ahalinsu. Adnan, baka isa kai ma Allah wayo ba. Kana dukkan wanda ya ce ya barka da Allah, ya gama da rayuwarka. Ina roƙon Allah ya sa mutuwar yaranka ta zame ma izina da sauran masu hali irin naka. Ni dai na yafe ma, na kuma yafe masu. Allah ka ba su sa'ar shiga makwancinsu na gaskiya." Ta ƙarasa cikin rawar murya. Dariya ya shiga yi sosai yana kwaikwayon maganarta da faɗin, "Ba ki da hankali dama Madina. Ke ai kan zabo gare ki. To wallahi wallahi babu ɗan da ya isa ya kassara yarana. Na bar shi, ina, baki san darajarsu ba ne dama. Don haka dukkan inda mutumin nan yake sai an nemo shi na ɗauki fansa. Sai na ƙarar da kowa nashi. Saboda yarana su ne rayuwata." Manaja ya daka mai tsawa rai ɓace ya ce, "To kamar yadda ka saba kashe mutane baka bayyana kanka haka shi ma ya kashe su ba tare da ya tsaya ba. In za ka bar wa Allah kamar yadda su ma suka bar ka da shi, ka bari kawai, ka zo ka yi masu addu'a a shirya su a kai su makwancinsu. In ba ka yi kuma mu mu yi don neman yardar Allah. Ba zan ba don kutumar ubanka manaja munafuki. Kuma ban ce kowanne a cikinku ya taɓa min yara ba. Azzalumai, ina nan bi ta kanku. Shege juyi marar haihuwa. Shi ne ka haɗa baki da mai mota ya taka man su, don ka ga kai ko zakara baka aje ba, to za ka san da ni kake." Wannan abubuwan da ya dinga yi ya sa shi bakin jama'a sosai, don da dama gani suke rashin tawakkali ne akan jarabawar da Allah ya bashi. Wasu kuma suna tausaya mai, ganin yara har uku lokaci ɗaya. Didi kam ganin wannan masifar ta yi yawa yana ta tara musu mutane, ta yi wa mahaifin Jamil waya akan ya zo da liman. Nan suka zo aka gayyato mutane aka shirya su tare da masu sallah. Aka ɗauki gawarwakin don kai su gidansu na gaskiya. Adnan da ke kwance yana ihu, ya ga za a fita da su, ya fara ƙunduma ashar. Da liman ɗin da ladan ɗin da gawarwakin kun ci kutumar ubanku, 'yan bura uba shaggu. In ba ku maido su ba, sai na ƙarar ku. Haka ya yi ta wannan hauka yana bin su da ashar har suka fita. Kuka ya fasa sosai yana ƙara tsine ma wanda ya yi sanadin mutuwar yaransa, da wanda ya ƙi maido mai su gaban shi, don ko tsutsa za su yi, gwara a bar su a gaban shi yana ganin su, da a tura su rami mai zafi.
Hauka maganinka Allah. Kai rayuwa, kai rayuka nawa ka kashe, baka taɓa wannan tunanin ba sai yanzu da abu ya zo kanka. Ya zo kanka? To masu sauraro, bari mu dakata a nan.